Bismillahir Rahmanir Rahim. Turan gini turan zane. Kashi na 18. Ki saurara min malama munafuka. Mun yi ɗin suwa muka yi don su ba don ku ji daɗi ba. Yanzu ina jin daɗin, ina jin daɗin. Har yanzu su ne a saman mu ne a ƙasan su. Me ba sa yi mana? Kin ga ki bani abinci na dawo da yunwa. Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana ina cikin ɗakina bayan na dawo daga gurin Abba na. Na duba shi yanzu jikin alhamdulillah yana samun sauƙi sosai. Dama ga masu kula da shi ƙwararru Abban ya samo mishi. Na mishi farfesun kayan ciki na kai mishi ko gurin mami ban shiga ba saboda ina cikin zulumi. Yanzu shikenan dan Amira ƴar uwar mace sai a ce za a haɗa su aure da ya Aliyu. Gaskiya ba zan yarda ba sai dai ni in an haƙura dan ba zan iya yin kishi da ita ba ko kaɗan. Ba ta burge ni kuma ban jin ina jin ta a jikina na don ko tana son mijina ne oho ni dai ba ta yi min ba. Ina sakawa da warwarewa na jiyo ƙamshin turaren ya Aliyu sai kuma sassanyen muryarsa na fidda sautin sallama. A sukwane na juya ina kallon sa tabbas yayi Aliyu namiji ne wani irin annuri na ga yana fitarwa daga fuskarsa mai cikar haiba da kwarjini. Hannayen shi ya buɗa min alamar in shiga in rungume sa amma na noƙe kafaɗata. Ina jin wani irin haushin sa ba kaɗan ba. Haba Raudata, tafiya fa na yi kewarki nake yi fa. Ki yi haƙuri ki ajiye fushi da kishi a gefe dan Allah. Wata zuciyar ta ce mata ki tsaya wasa da kishin banza wannan Maryam ta ƙwace miki miji tunda ke baki iya ɓoye kishin ki ba balle ki iya kisa. Cikin kwarkwasa da yauƙi na ƙarasa kusa da shi na shige cikin jikinsa ya saka hannayensa ya rungume ta sosai a ƙirjinsa. Ya bata sumba a saman kanta sannan ya ce ina son ki Raudata. Ban san iya adadin son da nake miki ba a zuciyata amma na sani ina son ki sosai. Duk wani adadi na bugun numfashina da son ki yake bugawa. Ba na son ma in tuna wata kalma mai kama da rabuwa tana giftawa ta tsakaninmu. Don Allah ki daure ki danne zuciyarki ki yarda da ni, ni na yi miki alƙawari sai na kawo ƙarshen komai. Hawayen farin ciki da na tausaya wa junanmu ne suka zubo min. Sanda nake yi wa yaya Aliyu bai kai adadin wanda yake yi min ba. Tausayin shi na ji ya kama ni sai na yadda makamaina. Na haushi da kishi da nake yi ciki da abina. Duk abin da ya kamata na yi mashi na yi mashi. Shi sai dai ya nutsu ya kimtsa sannan ya ce min zai je ya gaida mutanen gida. Ya Aliyu mu je tare dama muna da baƙi duk da suna babban gida. Tsaki yayi sannan ya ce ina ruwana da wa'annan ni babu ruwana da su they are on. Akwai babban albishir ma ai na san Abba zai gaya maka. Kallo bini da shi kamar zai yi min magana da kuma sai ya fasa ya ce shirya mu shiga ciki daga nan sai mu je babban gidan sai mu dawo ki ƙara min don ni ban wani gaji ba ne ba. Ya faɗa da zolaya kumatun shi na ja ina dariya. Na yi wucewa ta cikin banɗaki don in shirya da kyau. A yan ina cikin tashin hankali wallahi da na san ƙaddara za ta sa Aliyu ya kasance jini na dan ban yi abin da na aikata ba. Kina nufin Aliyu kuna da alaƙa ta jini da shi? Tabbas da baban shi da hajiyar mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. In fact hajiyar mu yayar baban shi ce. Tabɗi lalle kam to yanzu ya zaki kenan? Da na san ya zan yi zan kira ki ne? Ai ba zan kira ki ba. Wallahi Amira ni fa kaina ya kulle. Na rasa yadda zan yi in fitar da ke. Ni yanzu haka ma baki san abin da ke kaina ba. Abba ya matsa min sai na fidda miji cikin sati 2. In ban fito da shi ba ba zai aura min ko ma waye. Ana haka kuma na ji alamun ina da shigar ciki. Baki ga irin tashin hankalin da nake ciki ba Amira. Yau ina da na sanin abubuwan da na shi yasa ma in kika kira ba kya samu na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ayan ya zaki yi? Abortion zan yi Amira, ba zan so asiri na ya tonu ba. Abortion Ayan ba kya jin tsoro? An ce ana mutuwa fa. Cikin kuka ta ce Amira ba ni da tsira, ban da zaɓi. Ba na son Abba ya kunyata a gaban duniya. Ban yi wa kaina adalci ba da iyayena. Ni na sani ban kyauta ba kuma nema ke ma ina neman afuwarki. Afuwa ta me kika yi min? Amira ina sani na yi miki huɗubar ki je ki bawa Aliyu budurcin ki saboda ina jin haushin yadda kika kame kanki ba kya buga rauna. Ina kishin ganin ki da abin da na rasa shi ya sanya na ce ki bawa Aliyu kanki shine kaɗai abin da zai sa ki same shi. Sannan ni na zuba masa pills a abincin da kika kai masa da ke kanki saboda sheɗan ya kuma samun nasara a kanku. Ina sani duk nake zuga ki saboda bana son na mutu ni kaɗai. Ina da buƙatar abokin tafiya. Dan Allah ki yafe min. Na san har da haƙƙin ki ma a kaina. Ke nake so ki yi cikin shege duniya ta zage ki yayi tir da ki. Ashe ban sani ba ni kaina na yi wa fata. Dan Allah Amira ki yafe mani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayan bayan duka yardar da na baki da amana ta gaskiya kin cuce ni, kin cuce ni. Kin sa na yi ba daidai ba, kin sa na cuci kaina amma ban ga laifinki ba. Laifina ne da na biye maki da son zuciyata kuma da kuma afkawa cikin son maso wani.
Na san Aliyu baya so na, amma na dage na shiga cikin jikinsa. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ci gaba. Na yafe maki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Na gode Amira, ki taya ni da addu'a. Allah ya yi miki damuwarki, amma dan Allah kar ki kuma nema na, saboda ƙawa irin ki annoba ce da masiba. Ki goge numbers ɗina a wayarki, ke kanki ki yi deleting ɗina daga cikin ƙwaƙwalwarki. I'm done with you, saboda ke ba aminiyar arziki ba ce ba, ba ta ƙwarai ce ke ba. Allah ya magance miki damuwarki. Hakan ma na gode Amira, na san ni na jawo wa kaina ƙin yarda da ni, kina faɗa min damuwarki, amma na ci amanar ki. Saduwar alkhairi. Amira ta ajiye wayar sai ta ji gaba ɗaya wani irin nauyi a kanta, wani irin tashin hankali da damuwa ya ziyarce ta. Yau ta yarda da cewa ƙawa ba abar yarda ba ce ba, da zuciya ɗaya take zaune da ita. Ta kuma yarda da ita. Ashe mugun zama take da ita, wato tunda ta zama 'yar iska ni ma in zama 'yar iskar. Allah ka yafe min. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Lale barka da sauka Aliyu Haidara. Yaushe ka dawo? Gwaggo ikon Allah, ki ci zamanin ki kin zo kina cin na wasu. Gaskiya kin huta da yawa, ɗazu na zo wallahi. He he, ni na san ai kana baƙin ciki da wannan ran ƙarfa. To insha Allah har zamanin yaran ku sai na gani ehe. A haba dai, abin sai yayi muku yawa. Wannan shine PDP. Ki ci zamanin wasu ki ci namu kuma, ki ci na jikinmu, ki ci na jikanmu. Gaskiya daɗin yayi miki yawa, Hajja Gwaggo. Dariya aka saka gaba ɗaya, ire-iren wannan tsokanar shine kullum tsakanin Aliyu da kakannin shi. Hajiya da ke gefen shi ya juya ya kalla sai da ya ji wata iriyar faɗuwar gaba. Ganin kamannin mahaifin shi a fuskar dattijuwar matar 'yar gayu. Barka da yamma, yauwa barkanmu. Gwaggo shine Aliyu? I, shine fa wannan mai ƙaton kan. Ta gyaɗa kanta ta ci gaba da sabgarta. Sun zauna suna firarsu su huɗu har da Rauda suna wasa da dariya, gwanin sha'awa. Hatta labarin yarintarsu da soyayyarsu da Rauda sai da aka kuma ɗauko ta, abin dai gwanin ban daɗi. Amira da ke ciki tun bayan wayarta da Ayan ta ji zazzaɓi na son kama ta. Ta kwanta lif banda kuka babu abin da take yi. Ƙasa ƙasa na jin haushin kanta da kuma da na sanin biye wa son zuciya da ruɗin shaiɗan da ta biye wa tarbiyyar Hajiya. Da ta biye wa tarbiyyar Hajiya da bata aikata abin da ta aikata ba. Amma ta biye wa ruɗin shaiɗan da kuma famfon ƙawa. Ta zub da mutuncinta da ajinta da girmanta a gun namiji. Namijin ma wanda ba ta ita yake ba, bai damu da ita ba. Wai a kan shi ma take ta wannan abin, amma ko sau ɗaya ma bai damu ya ji daga gare ta ba, balle ya tambayi tana ina. Sai yanzu ta ji jin haushin kanta, sai yanzu ta ji ta tsani kanta akan abin da ta yi, hawaye suka biyo mata fuskarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ta dinga furtawa. Aliyu ya tashi ya ce bari na je na yi sallah na dawo. To mu ma bari mu yi sallah. Rauda ki shirya, da na dawo za mu wuce fa. Da ta karya da wuyanta sannan ta ce don Allah ka bari sai mun yi isha, gidan ba daɗi. Har in ina nan ma babu daɗi Raudat. Ni dai ka bari sai an jima dan Allah. Dariya ya haɗu da lakutar mata hancinta sannan ya yi waje. Tana juyawa suka ido huɗu da Amira, idon ta jajir tsabar kuka da baƙin cikin abin da ta gani. Daga sama ta ji an yi mata magana, kin dai gani kuma, kin ji inda kike son ki shigar da kanki ko? Ki kalli asalin soyayya wadda ta taso tun yarinta, tun ba su san kansu ba, duk da gabar da suka tashi a cikinta. Amira ki nutsi ki yi wa kanki adalci. Hajiya na gama maganar ta yi cikin ɗaki don yin sallah. Sai da muka ci tuwon dawa miyar kuka da busasshen kifi a ciki, ga man shanu mai kyau, sannan muka sha kunun ayar da iya Talatu ta yi mana. Ni da ya Aliyu a plate ɗaya muka ci a tsakar gidan, yayin da Gwaggo Fatu da Gwaggo Rabi da Hajiya suka ci a kwano ɗaya. Gwanin daɗi ana ta fira da wasa da dariya. Amira da ta auri ɗaki can aka kai mata abincin ta kasa sakewa. Aliyu ina son ganin ka, shine abin da ya ji Hajiya ta faɗa. Ɗan matsewa ya ɗaure fuskarsa don bai san maganar Amira. Rauda na lura da yanayin fuskar shi, ta mintsine shi ya juya ba tare da ya shirya ba ya kalle ta. Ƙasa ƙasa ta ce masa, yaya me haka ne? Wannan fa babba ce, ko baka san matsayinta a gurinka ba, ai ta girme ka. Tashi ya ce Hajiya mu je. Tashi ta suka shiga wani fallen ɗaki da ke wajen. Aliyu ya kicin kicin da fuska ya haɗe ransa, ya ce Hajiya da farko dai ki yi haƙuri da abin da ya faru tsakanina da Amira. Wallahi tsautsayi ne da ƙaddara, ba halina ba ne ba, kuma ban san me ya rinjaye ni na yi hakan ba. Na amshi laifina kuma na nemi yafiyarta, sai dai wallahi Allah ban yi mata ciki ba. Ko da muka yi abin da muka yi sau ɗaya ne, daga nan ban kuma ganin ta ba, sai da ta zo nan da ƙawarta Ayan. Ina ganin ita ce ta kitsa mata komai, amma na san Amira ba haka take ba. Aliyu na ji daɗin gaya min gaskiyarka da ka yi. Da na ƙullace ka, ka kuma ban zo nan don na yi sanyi ba. Sai wani al'amari ya same mu ana, sai kuma jikina ya yi sanyi. Sai dai hakan ba zai sa in cuce ka ba ko Amira ba. Dukkaninku yarana ne, amma Aliyu ka yi haƙuri ka auri Amira ko don cikin jikinta.
Wani irin kallo ya bi ta da shi, sai kuma ya tattare goshinsa. Ya ji wani irin haushi ya kama sa. Wani irin in auri Amira? Wallahi ko tana da ciki ba nawa ba ne ba, amma na yarda a bari ta haihu sai a yi mana DNA test. Ni da abin da ta haifa na yi alƙawari in ciki na ne zan amsa, amma ba zan auri Amira ba. Wannan wani irin tsagera ne, in ji Hajiya. Saboda me Haji Aliyu ba za ka aure ta ba? Saboda ba na son ta, saboda zuciyata da gangar jikina duk ta Rauda ce, saboda ban san iya adadin mazan da ta mu'amalanta ba, saboda tana da yawa. In na fara jera miki su, za mu iya kwana a nan, don Allah. Ya haɗe hannayen shi guri guda alamar roƙo. Ku bar ni in huta, ni wallahi ban yi mata ciki ba. Abin da ya sa ma abin da ya faru tsakaninmu ma na san shiri ne da yin aure ta, duk da haka na yarda da amsa laifin. Amma maganar ciki ban san wannan ba. Bai bari ta kuma magana ba ya juya ya fita. Tashi mu je Raudar, sai da safen ku, ya sa kai ya fita. Gwaggo tana dariya ta ce tashi Rauda, kar ya huce a kanki, an taɓo gadon yau. Ja'iri kawai, in ji Gwaggo Rabi. Cikin mota na same shi kan sitiyari ɗin motar, sai fitar da numfashi yake yi da ƙyar. Dafa shi ne ya ɗago kansa, idan shi jajar. Na daɗe ban gan shi cikin irin wannan ɓacin ran ba tun sanda aka faɗi aurena da Kabiru. Sai na ji tausayin shi ya kama ni. Na rungume shi sosai a ƙirjina ina shafa mashi bayan shi alamar rarrashi. Jikin Inna na ɓari ta ce, Ibrahim, ka yi haƙuri ka bar maganan nan. Tsautsayi ne, kuma ba da gaske ba ne ba, baka ji daidai ba ne ba? Ban ji daidai ba? Ni za ki cewa ban ji daidai ba? Shikenan, tunda ban ji daidai ba. Ya sa kanshi ya bar ɗakin jikinsa ban da rawa babu abin da yake yi tsabar ɓacin rai. Mun shiga uku inna, kar Iro ya je ya sake ni. Ke wannan wani irin fata ne akan me zai sake ki? Ki bi shi ki san kisar da zaki yi ki lallaɓa sa. Ina zan bi shi? Mutumin da bai iya fushi ba, in yayi kuma ba a kwashewa ta daɗi. A'a, bar shi in ya huce da kansa zai dawo. Kawai fata na kar ya sake ni. Suka yi jigum sun rasa mafita. Yana fita daga gidan direct station ya nufa, ya bada rahoton da yake son badawa sannan ya umarnin gaggawar zuwa a ɗauko mashi wanda yake son a ɗauko masa. Cikin kuka take magana a tsakar ɗakin da ya kasance na mahaifiyarta Hajiya Fauziya. Hajiya wallahi ina son shi amma baya so na. Sanda nake masa shi yasa tun farko na kauce hanya har nayi abin da nayi ba dan so ba da ba zan yi ba. Dan Allah Hajiya ki sa baki ya aure ni. Amira ke wannan magana. Ki bani wuri. Amira baki da kunya. Ai kika biye wa ƙawa ko kika yi wannan ɗanyen aikin na zubar da ajinki a matsayinki na mace. Kika ba da martabar ki, kin bani kunya. Amira kin yi felin ɗina. Kuskure ne Hajiya, so ne sila wallahi. Sai ki bari kamar yadda ya faɗa ki haihun tukunna sai a gaya za a yi. Hajiya ba ni da wani ciki, ba zan iya jira har sai na haifo ɗan da bani da shi ba. Ba ni da komai, na yi hakan ne don ya aure ni, wallahi ba ni da wani ciki. Anya ko ni na haife ki Amira? Gaba ɗaya ma ni yanzu tsoron ki nake yi. Gani nake yi kamar dama can ban san ki ba. This is not you. Wata ce daban da sabon halaye Amira. Me ya sanya? Ayan ce, ƙawata ce Ayan, duk ta sa ni komai. Duk abin da na ita ce ta saka na Hajiya, ba halina ba ne ba. Hajiya na ga Aliyu na niyyar kuɓuce min, ba zan iya daina son shi ba Hajiya. Ki taimake ni, ki sa baki ya aure ni. Amira, hakika ban san me zan yi miki ba, ko me zan ce miki ba. Kin gama bani mamaki, amma ki buɗe baki ki gaya min komai tun daga farko. Ina nufin komai har haɗuwarki da Aliyu da faruwar komai. Hajiya tun a makaranta na ga Aliyu ba department ɗinmu ɗaya ba, kuma ba level ɗinmu ɗaya ba. Kawai Allah ne ya haɗa mu kuma ya ɗora min son shi a ganina na farko da shi. Na dinga bibiyarsa har ya fara min magana. Ban jima ba na faɗa mashi ina son shi. Sai ya faɗa min baya so na, akwai wadda yake so, cousin ɗin shi ce. Tun suna yara suke soyayya. Ba zai iya haɗa santa da kowa ba, sai dai mu dinga gaisawa da juna. In na yarda ba dai soyayya ta aure ba. Na ce na yarda, muna mutuncin mu. Ya zo gida ban san me ya faru ba, sai cewa ya yarda mu ci gaba da soyayya. Mun saba sosai. Ina mashi girki in kai masa har gurinsa. Mukan fita. Ayan ce ma ta bani shawarar in zuba mashi wani abu a lemu ya sha, zai yi min yadda nake so. Hikimar ta anan, in ya san ni a matsayin mace zai yarda ya aure ni dole. Ashe famfa ni take yi, so take ni ma na zama irin ta. Hajiyar mu da Aliyu ya ki aure na bayan abin da ya faru, shine ta ce min in yi mishi sharrin ya yi min ciki ya gudu, muka shiga muka fita. Muka nemo adireshin gidansu muka zo. Mahaifiyar shi ta bi bayan mu kuma ta faɗa mana mu zage damtse don mu raba shi da Rauda saboda ba ta son yarinyar. In na haka za ta yarda Aliyu ya aure ni ko yana so ko baya so. Ta ce mu gaya wa babban shi. Sau uku ina zubar da ciki kuma duk na Aliyu ne. Wannan ne na ƙi yarda, shine ma na zo don a ƙwatar min haƙƙina. Wannan tarkon ma bai samu shiga ba. Har yanzu wahala nake yi. Hajiya na gaji, na gaji. Ban san yadda zan yi ba. Ku taimake ni. Ku aura min Aliyu ko ku bani wani abin in manta da shi.
Ta kuma sakin kuka sosai, tana jin ƙirjinta ya yi mata wani irin nauyi. To, Allah sarki Amira. Gaskiya kuma kin fara bada tausayi fa. Ubangiji Allah ya kawo miki mafita. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku.